Al'ummar arewacin Najeriya, sai dai mu ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, yadda aka gudanar da sallar gawarwaki guda 86 kenan da 'yan bindiga suka hallaka su har lahira a ƙauyen Mafa da ke jihar Yobe, a bisa zargin su da bawa jami'an tsaro bayanan sirri a kansu. Kamar yadda ɗaya daga cikin mazauna wannan ƙauye yake bayyana wa manema labarai yadda lamarin ya kasance, da fari dai ya ce suna zaune lafiya da waɗannan 'yan bindiga. Sai dai daga bisani akwai lokacin da suka tara al'ummar wannan ƙauye a wata kasuwa, inda suke gargaɗin su akan cewa suna samun raɗe-raɗin cewa wasu daga cikin mutanen ƙauyen suna kaiwa jami'an tsaro bayanan sirri a kansu. A don haka su kiyaye aikata hakan, domin kuwa dukkan abin da ya biyo baya su suka jawa kansu. Wanda bayan wani ɗan lokaci jami'an tsaro suka farmaki 'yan bindigar har ma suka hallaka mutum uku daga cikinsu, wanda wannan dalili ya harzuka 'yan bindigan. Sai dai bayan faruwar wannan lamari, mafi yawan mutanen ƙauyen sun tattara inasu inasu sun tsere sun bar garin sakamakon gudun abin da zai iya zuwa ya dawo. Amma daga bisani 'yan bindigar suka bayyana mazauna ƙauyen cewa babu wani mataki da za su ɗauka a kai, wanda hakan ya sa mafi yawan mutanen ƙauyen da suka gurgudu suka dawo. Sai dai kuma bayan dawowarsu wannan ibtila'i ya faru a gare su, inda 'yan bindigan suka tara su a guri guda suka dinga harbin kan mai uwa da wabi har suka hallaka mutane aƙalla 86. Kamar da yadda za ku ji cikakken yadda lamarin ya kasance daga bakin ɗaya daga cikin mazauna wannan ƙauye.
Lafiya lau.
Ya sunanka?
Sunana Ibrahim Ali daga Mafa.
Ok, kai mutumin Mafa ne ko?
Eh.
Ok, ni kam yaushe ne wannan abunan ibtila'in na ya same 'yan garin ku?
Eh, ran Lahadi ne, misalin ƙarfe 4. Mun fito a masallaci ne su ma suka shigo. To da suka yi go kuma da dai suna zuwa suna komawa dai ba su yin komai. To mu ma dai suke cewa a tara jama'a, kowa ya zo za a yi bayani ne. To mutane kuma sun guggudu ma dai aka dawo. To shine da aka dawo kuma kawai suka fara.
Da farko ka ce mutane sun gudu, ka fara ba mu bayanin asali ne ya zaman ku yake da su.
A zaman mu da kam suna zuwa suna koma dai ba matsala dai. To akwai ko laifin da aka musu ne daga baya, sojoji ne ko 'yan banga ne da ban sani ba dai.
Menene laifin?
Sun ce dai sun kai she musu 'yan uwansu a gabar. Eh. To shine da yasa su ma suka zo wai sun zo su ɗauki fansa na kashe musu mutanen da aka yi.
Ok, a kauyen Mafa din aka kashe yan uwan?
Eh, gabar Mafa kaɗan ba.
Ok. To menene laifin yan Mafa ɗin a wannan ɗin?
Eh to su yadda suka faɗa dai wai su 'yan garin namu to su ne in suka fito waje mai sabis kenan. Fara news ɗin su ma wannan suke bada labarin su ma sojojin. Eh. To shi ne ya sa wai su ma to a yi laifin tunda mu ne muke fita muke bayarwa. To sa shi ne su ma suka zo suka ji haushin mutanen namu. Suka zo har suka yi wannan barnan.
Ok, to amma da kamun su dawo sun zo sun ba ku warning ko wani gargaɗi akan cewa za su zo su yi wannan ɗin?
A'a, to akwai wani ran Alhamis haka a kasuwa. Da kasuwa dai suka tara mutane. Suka tara mutane suka ce eh muna jin ƙananan maganganu kuna kaiwa kuna faɗa a wajen mai sabis. A zo daga ba a zo a samu matsala tsakaninmu da ku. A matsala. To shi ne kuma to mutane dai kai ka sani. Kawai to bayan an yi wannan abin da bai jima ba. To suka kakkashe mutane a jejin nan har suka kashe uku. Suka kai mutum uku suka tafi. To bayan haka kuma aka ƙara zuwa aka ƙara kashe musu.
Suka kashe mutum uku ɗin?
A kafin wannan abin ya faru, kafin na wannan cikin Mafan ya faru, a ƙauyen Mafan ne aka zo aka kashe mutum uku.
Ok.
Eh to daga baya kuma sai aka ƙara zuwa.
Mutum uku ɗin mutanen Mafa ko Boko Haram?
A'a, mutanen Mafa ne.
Ok.
Eh, a jejin Mafan suke amma ba a cikin Mafa suke ba.
Na gane.
Eh to da suka zo suka kashe suka tafi. Ne aka ƙara zuwa. Aka ƙara Boko Haram ɗin a gabar da mu ɗin. To shine da aka ƙara kashe su, su ma wannan haushin suka ji. Suka Mafan. Ran Lahadi suka shigo, da suka yi suka yi kan mai uwa da wabi da aka tara mutane.
Ok, su da suka dawo farko sun ce a tara mutane kenan.
Eh, da suka zo din kowa akwai wanda suke cikin masallaci, akwai wanda ma suna waje da suna zazzaune. Sai aka tattara mutane, wanda suke gudu ma suke cewa ku zo, ba za mu yi komai ba, za mu yi komai ba. Shine sai aka zo aka tattara mutanen, da aka tara su kuma kawai sai suka fara buɗe wuta kawai.
Kimanin su nawa ne suka dawo garin?
Kai, wannan fa ba ka iya irga su ba gaskiya. Gaskiya, dan mashinan sun gaya ma ka gani dan sun ba 20 ba. Dan gaskiya gaba ɗaya garin ka duba su ne.
Duka sun riƙe bindiga ne ko ba dukansu ba ne da bindiga?
Dukansu da bindigoginsu, dukansu da bindigoginsu.
Sun kashe yara da mata ko da ba su kashe ba?
A'a, ba su kashe yara ƙanana ba sosai.
Ok.
Eh.
Mata fa?
Mace ɗaya dai suka kashe. Mace ɗayan ma dalilin an kashe mata 'ya'ya ne to shine tana ihu haka dai, to shine su kuma kawai suka kashe ta.
Ok. So abin nan, amma kimanin mutane nawa suka kashe a garin?
Eh to, a cikin gari da akwai wanda suke zuwa, kasan Mafan dan babban gari ne da kaɗan. Wani jeji jeji wanda suke zuwa suke wuni a cikin garin. To da aka har hada dai za su kai irin 115 haka. To abin da suka kai zai iya kaiwa 115. Eh, da na ƙauye ƙauye da na cikin Mafan. Wanda aka kashe ba.
To wanda suka ji rauni fa?
Eh to, wanda suka ji rauni kam mu dai wanda muka gani an kawo din mutum
Mutum na ne?
Mutum huɗu ne. Mutum huɗu ne aka kawo wanda suke asibiti yanzu haka. Waɗansu bullet da same su, waɗansu kuma wuta ne. Ɗaki suna cikin ɗaki to.
To banda kashe mutane, shin sun kona gidaje ne ko sun yi wani wannan kashe dabbobi ko shaguna haka ko wani abu?
Gaskiya sun kona, dan sun kona suna gidaje, shaguna sun kona gaskiya da yawa. Amma dabbobin ne ba su taɓa dabbobi ba, amma sun kai sun kona shaguna da irin gidaje haka dai, sun cilla da wuta.
To amma dama garin babu jami'an tsaro ne a garin?
A gaskiya ba jami'an tsaro kwata-kwata. Eh, dan tsakaninsu da wuri mai sabis ma kusan kilomita 64. Eh.
To shi garin yanzu akwai mutane ne ko dai bayan wannan abin da suka yi duk an fita an bar garin?
Gaskiya da bayan wannan abin gaskiya ba wanda ya zauna cikin gari, babu gaskiya kwata-kwata ba mutum a cikin gari.
Alhamdulillah, mutane sun yi su noma ne?
Eh, da yawa sun yi noma gaskiya. Dalilin da yasa lokacin ma da suka komo din, an gudu hijira lokacin da aka kashe mutum uku daga bayan nan. To an gudu an zo gida, an zo an zauna. To sai ka san mutum ya yi noma hankalin ba zai kwanta ba. Dalilin da yasa suka taru masu koma garin su suka je suka zauna, da muka je muka zauna kuma mu dai muna tafiya muna dawowa ne, ba ma yawan zama a can din. To ran Lahadin ma akwai wani kasuwa gabar muna ci, to mun tafi kasuwan ne akan za mu je ran Litinin ne kasuwan, za mu je mu ci kasuwan. To shine ne kuma da muka je wannan abin ya faru.
Akwai wani yan uwanka ne a can wanda abin ya same su?
Eh, akwai.
Su wayanka?
Eh, akwai 'ya'yan yayan babana mutum huɗu. Sai kuma kawai dai abokanai abokanai haka da yawa dai. Ka san dai wannan garin ba wanda aka taɓa nan gaskiya ba wanda ban sani ba a cikinsu. Gaskiya ba wanda zan gani wanda ba zan kama sunan ba. To kaga dai dole za a ce dan uwa ne ai.
Haka ne. Bayan wannan mutane 113 ne ko huɗu da ka faɗan nan, shin kana tunani akwai wasu ne wanda ba san ko ba samu gawansu ba har yanzu suna na a jeji, ko dai su kenan?
A gaskiya kam za a iya samu, don da aka gudu ma yanda ka san dai mu nan da muka gudu ba tsaya za mu yi mu ga abin da yake faruwa a baya ba. To a jeji jejin ma yanda ake faɗa ko wanda aka harbe su a jeji, wanda aka yanda suke magana wanda suka bayan mu.
Eh.
Suna
Garin Mafa ɗin kimanin kana tunani yana akwai mutum kamar nawa a garin?
Gaskiya zai kai irin kimanin mutum 300 haka. Eh, inda mata kam zai kai 500 haka ma. Eh.
To iyayenka suna cikin garin ne ko dai?
A ni mama ta dai tana nan babban gida Tarmuwa, dama babana kan baya raye dama. Eh.
Mun gode.
A ƙarshe, Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addaba al'ummar arewacin Najeriya, waɗanda suke da hannu a salwantar da rayukan waɗanda ba su ba su gani ba. Allah, mun kai kukan mu gare ka. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka tozarta su, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka ɗora musu musiba wacce ba za su iya da ita ba tun a nan gidan duniya.